Dangane da muƙabalan da aka gabatar a yau, da farko muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala mai girma da ɗaukaka da ya kawo mu wannan rana wacce kowanne a musulmi ma har da waɗanda ba musulmi ba ita suke jira su ga yadda za ta kaya dangane da abin da ake zargin babban malami Malam Lawan Shu'aib Turayom, Allah ya ƙara masa lafiya, su ga yadda za ta kasance da shi. Kamar yadda masu sharri suka yi sharri, masu ƙage suka yi ƙage cewa ya yi ɓatanci ga manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, dan su gani hakan ne koko ba hakan ba ne. To, cikin yardar Allah, kamar yadda a farko na faɗa, muke gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana gaskiya ta bayyana. Kamar yadda muka sha faɗa, muka sha maimaitawa, Malam Lawan ba muna kare shi ba ne kurin saboda Malam Lawan shi ɗan Izala ne, tafiyar mu ɗaya. Muna kare shi saboda mu ma aqidan mu ce mu ci mutunci, ko kuma aqidan mu ce mu taɓa janibi na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama mai ɓatanci. Duk da duk masu hankali, masu ilimi sun san cewa abin da muka yi a abin nan da ya faru a yau, dama ko za a yi shekarar 100 ba a yi muƙabala ba, in an yi abin da zai faru kenan. Duk da dai a muƙabala ɗin, muƙabalan ta yi kyau, a duk da waɗanda suke 'yan bidi'a, waɗanda dama ba za a yi musu gwaninta ba, waɗanda dama su ko da daga gurin hukuncin a rataya aka yanke wa Malam aka je aka rataye shi, to 'yan bidi'a fa buƙatar su bata biya ba. Ina son mutane su sani, domin inda daga gurin an rataye Malam, to abin da 'yan bidi'a za su ce, sai su ce to saurawa ne, shi ma ya ce ya yadda. Domin su yanzu buƙatar su ba za ta biya ba sai sun ga duk wani wanda yake dan ahalin sunna, wanda yake rabuwa da sunna, wanda yake rabuwa da Izala, sai sun ga bayansa. To ran da suka wayi gari suka ga bayansa, suka ga wanda ya rage daga yan bid'a sai mushrikai, to sannan hankalinsu zai kwanta. Amma matuƙar ko da Malam Lawan a yau gwamnati za ta yanke masa hukuncin kisa, wallahi dan bid'a sai ya ce saurawa ne cikin malaman sunna, sai sun gaba malaman sunna buƙatar su za ta biya. Shi yasa da hauragiyar da suke yi da ihun da yan bid'a suke suna cewa ba a yi wa nasu adalci ba ko wani abu mai kama da wannan da suke faɗa, ai ya kamata a ce ɗaliban Abdul Jabbaru tun daga kan muƙabalar da aka yi da Malam Lawan yau, inda a ce su masu hankali da tunani ne, inda a ce suna jin kunyar maganar da suke faɗa, ya kamata daga yau masu rufe baki. Abin da ya sa na faɗi haka, malaminku, ko in ce malamin su fa, da aka zo filin muƙabala, bayan lokaci da aka bashi, bayan shi da kansa ya kira, ya sha kira, ya shirya, ya gama shiryawa, kai har ma shiri in akwai gaba da shiri, malamin ku sai da ya shirya. Amma ko da aka kirawo shi, littafi ɗaya idan malamin ku ya buɗe, muna son ku kawo mana bidiyo wanda yake mu in ba mu kula ba, ba mu gani ba, wanda malamin ku ranar muƙabalan nan ya buɗe littafi guda ɗaya. Amma da aka bashi lokaci, aka ce an bashi minti 10, yayi taga taga ma ya gwada buɗe littafin, ko da minti 10 za ta ƙare bai gama buɗe littafin bai ce to ai bai gama buɗe littafin ba ma minti 10 ta ƙare, bai gwada haka ba. Amma cikin yardar Allah da ƙwarin gwiwa da Allah subhanahu wataala ya ba Malam Lawan, duk sanda aka yi magana ƙoƙari yake ma ya buɗe littafi, shine ma yake cewa bara ya buɗe. To wannan shi zai nuna muku cewa bambancin malaminmu da naku. Namu ya buɗe littafi ya yi bayani kan abin da ake zargin sa, naku ba, naku bai buɗe ba. Shi yasa saboda haka a kaddara a misali a ce abin da naku yayi shi namu yayi, a misali kun ga namu ya buɗe littafi ya kare kansa, amma naku ya kare kansa, naku bai iya kare kansa ba. Saboda haka da wannan nake jan hankalin yan ahlus sunna, kar su damu da duk abin da yan bid'a za su faɗa, kar ma kuma yi musu da martani, saboda ɓata lokacin ku za ku yi. Dan su a aqidar su ba za su taɓa huta ba sai sun ga ɗan ahlus sunna ba ko ɗaya a duniya, ko duk sun mutu. In sun ga ɗan ahlus sunna ko ɗaya, to sannan za su huta. In sun ga daga yan bid'a sai mushrikai irin su. Sannan yan ahlus sunna a ƙarshe, kamar yadda dama ya kamata in fara magana akan kuma a farko din, a ƙarshe yana da kyau mu sani cewa wannan nasara ɗin da aka samu, a ko in ce farkon nasara da muka ga cewa alamunta ya bullo, to lallai ku sani, musamman 'yan ahlus sunan da na ga sun fara kuri waɗansu Wannan ba abun kuri ba ne ba, domin abun a karan fari ne yanzu a ji cewa tukunna bakunanmu duk sun cika da addu'ar da nuna godiyarmu ta musamman ga Allah, da nuna ba ƙarfinmu ba ne, ƙarfin Allah ne. Domin yadda irin shirin da aka yi mana akan wannan muƙabula ɗin, ko ta ina ba ɓangaren da waɗanda Malam Lawan in dai yana da dabi da su, babu ɓangaren da ba su shirya Malam Lawan target akan wannan muƙabalar ba, wallahi babu ɓangaren. Amma cikin yardar Allah, Allah Subhanahu wa ta'ala lallai ya nuna musu cewa Allah addininsa ne, kuma ya alƙawarin zai kare addininsa, kuma gashi ya kare shi. Saboda haka kuma kar 'yan ahli sunna su yi tsammani cewa daga wannan 'yan bid'a da makiya sunna cikin 'yan siyasa sun ƙyale 'yan ahli sunna. Ba za su ƙyale ba. A'a, daga wannan sharrin, daga wannan target ɗin, to za su hari target ɗin gaba wanda ya fi wannan muni. Saboda haka sai an yi taka tsantsan, kuma sai an bi a hankali. Wannan shine yar karamar nasihan da nake mana. Sannan lallai duk masu yin kuri cikin yan ahli sunna, kuri ba namu ba ne, domin har yanzu tukunna ba a je ƙarshen faɗan ba, ba a je ƙarshen case ɗin ba. A an fara ne tukunna. Saboda haka da fatan Allah Subhanahu wata'ala ya sanya a wannan abun da aka yi, duk waɗanda suka yi ƙoƙari wajen ganin cewa abun nan an yi shi cikin lallami da lumana, abun nan an yi shi ya tafi successful, muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala Allah ya taimake mu, Allah ya kuma ya ƙara kawo mana agaji, Allah Subhanahu wata'ala kuma ya taimake mu, ya ɗora mu akan maƙiyanmu. Kuma sannan a ƙarshe, dangane da kalaman da Daurawa ya, waɗansu suna ɓata ransu akan kalaman Daurawa. Ai duk wanda ya saurari kalaman Daurawa dama ya san ya kamata ka gane abubuwan da Daurawa ɗin nan ya faɗa, to abinda kamar abinda zai faru a muƙabalan ne ma, kamar haka Daurawa ya bada labari. Dan ni ina jin kalaman Daurawa na gane cewa okay, to wannan abinda Daurawa yake faɗan nan shine zai faru a muƙabalan. Dan ko da Malam Lawan ya kare kansa da hujjoji, to na yi imani sai an wa Malam Lawan faɗa. Dalili, saboda ka koma ka saurari bidiyo ko ka saurari maganganun Malam Ibrahim Aminu Daurawa wanda yi shi kuma a matsayinsa na wanda yana tare da gwamnati, dole irin waɗannan kalaman zai yi. Duk aƙidar ka, in dai ka rabu da gwamnati, irin kalaman da Daurawa ya ɗin nan sai ka yi irinsu. Shine za ka cika gwamnati burinta, shine gwamnati za ta ga cewa eh, kai ɗin na daban ne, kuma kai ɗin lalle ka bi hanyar da haka ya kamata kai. Saboda haka wasu kalamai ba waɗannan ba, kar wani ya tsammanin cewa zai ji Daura, Malamin Daura ya faɗe su, ba za ka ji ba. Saboda haka kaga kamar Daurawa ya yi highlighting ne, kamar ya bada labarin abin da zai faru ne. Kuma duka abubuwan da suka faru a gurin muƙabulan nan, koma kamar yadda na faɗa, ka saurari abin da Daura ya faɗa, za ka ga duka baki da baki sun faru gaba ɗayansu. Dama abu biyu ne dama ya fi mai da hankali Daurawa a kai: ko dai mutum ya kare kansa gurin ƙarfin hujja, to ya yi furi, ko kuma ya kare kansa gurin ƙarfin hujja ɗin, sai dai wajen bayyana waɗansu kalamai bai yi ladabi ba. Saboda haka waɗannan abubuwan guda biyu Daurawa ya maimaita su, ya ta faɗa su a waccan maganar, kuma abin da ya faru kenan. A karo na biyu, duk wanda yake sauraron social media zai gane cewa a 'yan kwanakin nan mun kamar mun gama da Kaltume, amma wata arniyar yanzu ta soko kai. Kaltume, kamar yadda dama mun faɗa wa mutane, mun faɗa wa waɗanda suke binta tun a farko cewa kwangila ta karɓo na ta hargitsa arewacin Najeriya, ta haɗa faɗan musulmi da waɗanda ba musulmi ba. To kuma tunda dama ita balama ce, ita Kaltume daƙiƙiya ce, jahila ce, a maganganun bakinta da abubuwan da ta dinga yi ya tabbatar wa da duniya, kowa ya gane abin da muke faɗa ba ƙazafi muka yi mata ba. Kuma wannan arniyar ta yanzu da ta bayyana, wacce ake gaya mata ko Aisha Yusuf take da suna ko wace ce, na ganta take faɗan kalamai waɗanda ta ɗora ne kan na Kaltume. Shi ya nuna cewa abubuwan da Kaltume ta zo take faɗa, waɗannan su ne asalin waɗanda suka aiko ta. Domin wannan Aisha ɗin magana, kar wani ya ji an ce Aisha ya tsammanin cewa kurin daga ya an ce mace Aisha wai musulma ce. A'a, Aisha dai in ka ji an ce Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ita waccan kan magana ta ƙare in ka ji an ambace ta. Amma bayan waccan, to kar ka tsammanin kowace Aisha in ka ji wai kai tsammanin cewa wai irin waccan ce. A'a, ba haka ba ne. Domin ita wannan tana amsa sunan Aisha, amma a yanzu ta soko da wasu maganganu waɗanda maganganun abin da suke nunawa ba inda za su kai mutane sai dai haɗa faɗan ƙabilanci da yaƙi. Domin tana cikin waɗanda Bayan Amerika ta zo ta yi wa 'yan arewacin Najeriya musulmai ƙazafi da sharri, ita ce take ci gaba da maimaita maganar cewa ana wa Kiristoci danniya kuma ana musu kisan ƙare dangi. To amma abin da zai baka mamaki a 'yan kwanakin nan kuma, abin da take cewa, kamar yadda 'yan jaridu suke nakaltowa daga gare ta, shine tana cewa garin Kano na maguzawa ne da Kiristoci, saboda haka musulmai su tashi su ba wa maguzawa da Kiristoci. To ni sako ɗaya kawai zan tura mata. A tunda sunanki Aisha, ina jin watakila Bahaushiya ce ki. Da Allah muna son ki yi haƙuri, kar ki ce na zage ki, ki zo Kano, a wace local government ne gidan ubanki yake? Kamar yadda Kaltume da ta fito ta ce ita 'yar Kiyawa ce, gidan babanta yana Kiyawa, ko gidan mai unguwa ko gidan waye dai na Kiyawa. Kaltume ta faɗa, ta yi bayani, ko da na ƙarya ne. To ke ma karyar farautar Yahudawa, ina ne gidan babanki a garin Kano da kika zo kina cewa Kano garin maguzawa ne da Kiristoci? To kin ga kina cikin maguzawan kenan ko Kiristocin? Gidan babanki a garin Kano daidai ina yake? Sai mu gane cewa idan gidan na nan, to magana kike yi kan sauran 'yan uwanki maguzawa da suka rasa mulki, da suka rasa sarauta. In kuma ba gidan babanki, ko a yanzu ba gidan, watakila wani dalili ya sa yanzu babu shi, to watakila sai mu ce mai yiwa haushi kike ji saboda kun nemi gidan kun rasa, ko kun sayar da gidan gadon. Ko kuma abu na uku, ba ki da alaka da Kano, ba ki da alaka da wani dangi a garin Kano, amma me target ɗinki shine a gaba ɗaya arewacin Najeriya, ko a gaba ɗaya Najeriya ko arewa, ba inda kika tsana irin garin Kano a matsayin ki na tatacciyar arniya. Shi yasa kika so ko waccan maganar, tunda ba garin ki bane, ba dangin iya ba na baba, ba garin uwarki bane, ba na ubanki bane, to ya kamata ki bullo da maganar da idan kin samu sa'a, tunda Kaltuma bata samu sa'a ba, ko za ku haɗa ƙarfi da ƙarfe ke da ita, in kun samu sa'a ku haɗa yaƙi ku sa wa Kanan wuta. In kun sa Kano wuta, to kun tabbatar arewacin Najeriya ta watse. Dole a cikin waɗannan abubuwan guda huɗu, guda ɗaya ya zama shine hadafinku, guda ɗaya ya zama shine amsar da ya kamata ku fito ku ba mutane. Amma in ba kin raina mutane ba, duka a waɗanda suke 'yan garin Kano ne, uwarsu 'yan nan ne, ubansu 'yan nan ne, danginsu 'yan nan ne, babu wani dangi da suka karɓi musulunci a cikin mutanen da su ne 'yan asalin Kano? Babu ko dangi ɗaya? Haka kike so ki ce duka waɗanda suke in dai musulmai ne ba ko ɗaya wanda garinsu ne? Saboda kin cika mara adalci, kin cika tatacciyar 'yar hau. To saboda haka muna so mu gaya muku, kifi na ganin ku mai jar koma. Kuma kamar yadda muka sha kira mutane, muka ankarar da su dangane da Kaltuma, to ga wata Aisha nan ta zo, Aisha Yusuf. Za ku da an ce Aisha, kun ga waccan ma Kaltume. Dama ana ɗaukan mata ne abun kunya, abun kunya, masu aikin sai su rasa wanda za su turo, sai su turo mata. Domin maza 'yan arewa, ko in ce maza irin 'yan Kano ko 'yan Sokoto ko 'yan Jigawa, duka masu hankali ne. Ko da ko maguzawan ciki ne da Kiristocin, in dai Hausawa ne, zaka samu suna da hankali sama da matan. Amma su matan saboda tinkiyoyi ne, ku ne za a dinga ɗiban ku ana so a yi amfani da ku ku haɗa faɗa, wanda in kun haɗa faɗan, tsinannu, duk cikin ku babu wacce take zaune a Najeriya, ballantana arewa, ballantana garin Kano. Saboda haka za ku tsallaka ku tafi. To saboda haka da wannan muke gaya muku, kifi na ganin ku, kuma in Allah ya so ya da bala'in da kuke jawowa Kano da Najeriya da arewacin Najeriya, in Allah ya so ya yadda, sai Allah ya wulakanta ku wulakantawa tun a duniya, a idan duniya. Da wannan muke wa wannan Aishar bakar addu'a, Allah ya lalata ta, Allah ya daidaita ta, Allah ya wulakanta ta wulakantawa. Dukkanin waɗanda suke ɗaure mata gindi, duk waɗanda suke da hannu cikin abin da take zuwa tana faɗa ɗinnan na ƙoƙarin haɗa rigima a arewacin Najeriya, Allah ya tarwatsa su tarwatsawa. Allah ya yi musu abin da ya yi wa mutanen Abraha, Allah ya yi musu irin abin da ya yi wa mutanen Annabi Ludu, wanda ya yi musu ruwan duwatsu na wuta. Allah ya ce wa amtarna alaihim mabaran. Allah su ma ya musu rawa irin na waɗancan mutanen. Tunda haka kuke so, ba wanda za mu karewa addu'ar shari'a a cikin ku, tunda kun cika tsinannu, kun cika tatattun yan balaja'u. Saboda haka za mu dinga muku yaren da shine kuka fi fahimta. Da wannan muke ankarar da musulmai, lallai musulmai su shiga taitayinsu. Irin maganganun waɗannan 'yan tashan, ku daina ɗaukansu a matsayin kawai shiririta da shirme. Haka aka ɗauki maganar Kaltume a matsayin shiririta da shirme, sai da maganar Kaltume ta zo take ta nemi ta zama matsala, sannan wai aka tashi kuma za a fara maganin abin. To wannan magatanan ta zo, Sharrinta ya fi na Kaltima. Yana da kyau mutane ku sani, domin ita tana fitowa fa abin da ta fara faɗa: musulmai su bar Kano, domin Kano ba garin musulmai bane, garin maguzawa ne da garin kiristoci. Kun ga ko Kaltima, a tarihin iskancin Kaltime, har yanzu tsoro take yi ta ce Kano garin kiristoci da maguzawa ne, musulmai su tashi. Har yanzu Kaltima bata faɗi wannan ba, rara gefe take, amma ita wannan tana zuwa ta faɗi wannan. Allah ya tsine mata albarka. Wannan kenan.